Cibiya tamu mai farin jini mai albarka, wato Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Kano, Gaida, Kumbotso a Najeriya. Yau kun ga na wakilci malam saboda kwana biyu malam ya ɗan yi nusan saboda yanayi na karatu da harkar jama'a sosai sosai. To a yau dai mun zo muku da wani magani wanda mata suka daɗe suna ta yi mana ƙorafi a kai. Sun yi na bature, sun yi na bature, kuma na baturen nan gashi yana haifar musu da illa wasu lokutan, ko dai rashin iya amfani da shi, ko kuma jininsu ne bai karɓi abun ba. To sai muka tsaya, muka yi nazari, muka yi bincike, muka bi littattafai na addinin musulunci, irin littattafai wanda suka shafi a wato ainihin Imamu Gazali, Imamu Suwidi, a cikin littattafansu muka fitar muku da wannan ingantaccen sahihin magani na mama. Kun gan shi. Wannan sahihin magani mun yi bincike kamar yadda muka gaya muku a cikin littattafai na musulunci, mun fitar muku da shi, kuma cikin ikon Allah gashi mun fitar muku da shi sabo, wanda yake in dai har mace tana buƙatar ko da ta haihu mamanta ba zai zube ba, ko da bata haihu ba mamanta ba zai zube ba, in dai ta yi amfani da shi cikin ikon Allah za ta samu natija, za ta samu wato ainihin mamanta zai tsaya yadda ya kamata. Saboda haka muke jan hankalin ku mata waɗanda suka sani cewa mun saki maganin nan duk sun kakkarɓa, waɗanda kuma ba su sani ba to gashi dai mun yi tallansa a duniya, yau muka fara fitar da shi, kuma cikin ikon Allah gashi ana ta fita da shi, ana ta fita da shi. Saboda haka muna ba ku shawara ku zo ku jarraba wannan maganin, domin magani ne mai matuƙar tasiri, kuma magani ne wanda ba shi da illa a jikin ɗan adam. Cikin ikon Allah sai a tuntuɓe mu akan lambobinmu ga su nan akan layi insha Allah, kamar da kuke gani akan hoton talabijin ɗinku ga lambobinmu nan, sai ku neme mu akan su insha Allah. Salamu alaikum, sai kun zo.